Wanda ya rayu cikinta, wanda ya santa ya rayu ciki, shi zai ba da labarin cikinta, kuma shi ne ya san ya ake karɓar ƙaddararta. Wayo duniya, wayo duniya. Wani lokacin akan rasa ganewa da rai da mutuwa wanne ya fi so. Wani lokacin akan yi godiya ga rayuwar kunci ta zama sama da rayuwar jin daɗi. Wani lokacin za ka ga matacce, ka yi fatan dama kai ne shi. Wani lokacin bala'i ke sa ka kira wanda bai san kana yi ba. Shi ma da zai samu damar kiranka, da shi ma sai ya yi. Masifar duniya ita ce abin da ya same ka, wanda ba ka da yanda za ka yi da shi.
Inda gidan nan haka yake kullum shiru daga ni sai ke. Haba, ai da mun fi jin daɗin rayuwarmu. Jifa yanzu sai mu ci karenmu babu babbaka. Ha?
Gaskiya ne Alhaji. Ai Alhaji ba ƙaramar hikima kai ba da ka tura Umma ofis ɗin nan. Kaga yanzu tana can tana fama da aiki, mu kuma muna nan.
Muna nan muna bincike fayil. Yanzu ina Amrish?
Wala ban gansu ba. Ɗazu dai na ga Faisal ya ɗauke ta a mota sun fita. Amma ga dukkan alamu za su yi nisan kiwo.
A'a. To. To kin ga ai wanda da suka ƙyale babansu su yi ma ya sauka ta ya wala.
Ai na ji daɗin fitan nan nasu.
Haba.
Sosai fa.
Ke ma ki bararrace ba? A to, wa ga miki. Yanzu abin da zai faru dai in shiga in ɗan yi wanka mana.
Ok, wanka za ka yi?
In wanka zan yi wallahi na gaji.
To shi kenan. Akwai sabulu ta nan in ka shiga?
A'a, ba shi sabulu nan ne.
Ok, to shi kenan.
Ke neman wani sabulu.
A'a.
Mima.
Amrish.
Am.
Amrish.
Na'am.
Ya na ga kin dawo?
Wallahi ki bari yayi Faisal ne ya ɗauke ni ya kai ni gidan ƙawata. Ina zuwa gidan na samu bata nan kuma rashin azancin da ban yi ba maimakon in kira ta sai ban kira ta ba ke gani nan na dawo rana ya ishe ni.
To Allah yayi ba za ku haɗu ba. Gashi kuma na ga kamar a gaje kika dawo. Kin ga abinci can a kicin, je ki zuba ki ci.
Gaskiya ni ba zan ba wani abincin da zan ci, wanka yanzu nan zan yi.
To in banda abinki ki fara cin abincin mana sannan ki je ki wankan.
Ya na ga cokula biyu kuma a cikin plate ɗin abinci ɗaya.
Ayya, in banda abinki Amrish, kin san halina fa. Ni wani lokacin kin san da cokula biyu nake cin abinci a gidan nan. Ko kin manta ne?
Haka ne.
Ni dai yanzu ba wannan ba, ki je ki zuba abincin nan ki ci. Na ganki duk a jigace.
Gaskiya wanka nake son yi.
Wa to haba dan Allah ni ma.
Yanzu dole sai kin yi wanka ne a cikin banɗaki na? Ki je na falo mana, akwai toilet a falo. Ni ma fa wankan nan nake so na yi. Dan Allah ki je banɗakin toilet ki yi.
Haba dan Allah Mima, kina ji fa ya Faisal fa jira na yake fa. Yana nan waje yana jira na za mu tafi supermarket. Ta ya za a yi yanzu nan na tafi falo na ce mai zan yi wankan falo? Kin san ba zai jira ni ba. Amma fa in na yi wanka na a nan babu wanda zai san ma na yi. Dan Allah ki bari. Kin gani ma na. Kai. Hello yayi Faisal. Dan Allah yayi Faisal ka yi haƙuri. Ta ya za a yi ka ce mun kuma wai har ka fita da mota waje, gashi nan mayafi yanzu zan yafa ka ba. Yau to ya haƙuri yaya.
Kin gani ko? Tun ɗazu kin shanya shi a waje na ta faman jiran ki, sai da nace kar ki tsaya cin abinci nan, kar ki tsaya yin wanka, ki je ki same shi.
Mima,
Na'am.
ya na ga hular daɗi a cikin ɗakin ki?
Ah, wai hular daɗi? Daman ɗazu ne da Umma za ta fita, sai aka manta ba a ba mai wanki ba, shine ta kamun ta ce in mai wanki ya zo na bashi.
Bari in je in watsa ruwa.
A'a to,
Ke bari
haba dan Allah, dan Allah. Amrish, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri da wankan nan, dan Allah. Dan Allah ki je falo ki wankan nan.
Haba mana Mima. Me yasa kike haka? Ki bari in yi wankan nan mana.
To gashi can ma yana sake kiran ki.
Kai.
Wayo. Wayo. Wayo Allah.
Sannu.
Wayo. Wayo. Ah.
Sannu Salisu.
Wayo.
Unguwar ruwan riƙe.
Isha. Gaba ɗaya ba ban da kuzari. Yawa. Daga zazzaɓi. Zazzaɓi kawai na ji.
Riƙe, riƙe maganin ka sha. Sannu. Ikon Allah.
Yawa. Ah.
Sha maganin.
Biyu zan sha ko ɗaya?
A'a, ka sha duka mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To wannan wani irin ciwo ne haka? Kuma kana kwance a gida, ba za ya kamata ka tashi ka je asibiti. Domin kai kanka ka san yanzu baka san takamaiman abin da yake damun ka ba ko?
Wallahi. Daga ɗan zazzaɓi ga abu yana zuwa ya wuce. Babban matsala ma kuma ban da ko sisi a cikin akawun ɗina. Ban da 'yan kuɗin nan da kika bayar. Kika ce na ajiye miki. Su kuma kin ga kuɗin amana ne.
Yanzu Salisu, saboda ba kuɗi a cikin akawunt ɗinka, ai kamar yadda ka faɗa min kwanaki, kayan Allah na annabi ne. Kayana fa naka ne Salisu. Ai ko baka tambaye ni ba za ka yi iko da kayana. Ka je ka cire kuɗin, ka je asibiti domin ka san abin da yake damunka.
To shi kenan. Na gode. Allah ya saka da alheri.
Ba wannan jimamin za ka yi ta yi ba Salisu, ni ba na so in ganka kana kwance a haka wallahi. Baka ji yadda raina yake kuna ba, tashi za ka yi ka tafi asibitin nan. Ka tashi ka tafi don Allah.
Eh, tun da na ɗan sha wannan maganin bari in ji yadda ƙarfin jikin na zai kasance. Kuma musamman da yake kina kusa da ni.
Sannu, sannu, kai, sannu,
Ya sa kaka je sai na ci mutum aiki.
sannu.
Likita, yaya ka zo min da result ɗin?
Eh, na tura shi. Amma Alhaji, me yasa ka damu sai an maka HIV test?
To, wato likita, yanayin jikina ne na ji shi bana jin daɗi da kuma wasu sauye-sauye da nake yawan samu. And in ka kula, last time mun yi ta test da dama, mun yi wasu diabetes, mun yi wasu asthma, su waye. So still kuma ina jin wasu abubuwan. Shi yasa kawai ne decide na ce a duba mu, kuma kar ka ji komai, duk abin da result ya nuna ka gaya mu.
Alhaji, mun zo wani aikin mun tare ne da kai. Akalla mun kai wajen shekara 10. Kamar da ka Alhaji, a dokar aikin mu ba ka gaya mutum abin da ka damu sa direct. Duk ya koya Alhaji.
Na sani wannan dangantaka ce mai ƙarfi tsakanina da kai, ko babu aikin likita akwai ingantaka sosai.
Alhaji, ga dai abin da sakamakon naka nuna, ka iya duba.
Amma gaya min.
No, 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 Alhaji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haƙuri za ka, Alhaji. Tabbas kana ɗauke da cutar HIV.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayo duniya. Wani lokacin akan rasa ganewa da rai da mutuwa wanne ya fi so. Wani lokacin akan yi godiya ga rayuwar kunci ta zama sama da rayuwar jin daɗi. Wani lokacin za ka ga matacce